Da ya tara mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya kawo mu ga wannan ƙasaitaccen taro a yau na ƙaramar hukumar Musawa, wanda muke tabbaci kamar yadda 'yan kwamitin suka ba tabbacin cewa babu inda ne suka wuce ba su ga kamar nan ba. In Allah da ko sun wuce gaba ma ba za su ga kamar nan ba. Wannan abu dole mu gode ma Allah. Masu girma manyan mutanen da ke nan tare da ni, wanda tsayawa a yi ta ambaton wane wane, a duk wani wanda ke siyasa ta kirki a ƙaramar hukumar Musawa yana nan. So mu ne mu kowa barka da zuwa. Tunda ina ce masu kirki, tun lokacin da muna koyo, muna yin ta, muna raye a siyasa, ga iyayen gida na su Alhaji Ashir, su Alhaji Garba Sabi, tsamin ciyamomi ne wanda suka yi ciyamomin lokacin da ake ce mu ciyaman ciyaman. Suna nan. In mulki ne na ƙananan hukumomi, ga baba na Alhaji Muhammadu Ilalla na wurin nan. Akwai Habibu Abdulkadir, shi ma yakan toma yana wannan wuri. Manyan jigajigai da ake ta gwagwarmaya ko a PDP har ya zuwa jam'iyyar mu da muka dawo, jagorori na Alhaji Ibrahim Tukur Jikan shi zuwa ba abu da sauran wayanda muka sani muna tafiya tare da su, kowa na wannan wuri. Sabbin shigowa, sabbin jini, 'yan siyasa daidai da irin wannan zamani, su Abdullahi Aliyu yana wannan wuri. Ina tabbata muku Alhaji Mahmuda Mai Zamani, na yi tsammanin kamar yadda ya bada apology kamar yanzu a ce ya iso nan, amma dai ban san dalili ba tunda ba mu sake yi ba, amma dai ya bada apology in ma bai iso ba. Wa'anda zuciyoyinsu da jikinsu da komi na suke wannan wuri, wallahi ba su kirguwa. Saboda haka ne in takaita shi zan yana dunkule duk wani mai siyasa ta kirki wanda ake yayin shi a karamar hukumar Musawa ya nemi wani tafiya wata alheri. Muna godiya ƙwarai, ba yi mutum ɗaya ba ne. Kada ka ga an ce kai ka zama wani chairman kamar yadda aka zama da kai ɗazu, kai tsammanin Bala ne ya baka. A duk wayannan mutanen wallahi yadda aka yi ittifaki, aka yi duk abin da za a yi, sannan aka yi duk ittifaƙin aka baka. Ko mutum ka koma gefe guda ka ce bal a'a, kila bai da aka yi balan ne, amma dai yanzu kowa daga nan ciki ya towo albarkacin bakin shi na ka zamo. Ko za ka koma ka ce kai na wane ne, kai na wane ne, a duk shugabannin APC na ƙaramar hukumar Musawa sun sa baki. Kuma duk jihar Kaduna yana cika baki. Babu ƙaramar hukumar da aka yi wannan abin cikin minti 5 aka gama irin ƙaramar hukumar Musawa. Lokal government 34. Mai girma gwamna, mun gode ƙwarai da gaske. Da abin da yake dama muna ce mai ƙawar garin shi ce Makka, Madina shi kuma na Musawa. To kuma ya kwatanta mu lallai Madina yana son ta zauna lafiya. Ya kuma yi duk abin da ya kamata ya yi na kawo wannan tsafta a siyasar ƙaramar hukumar Musawa. Allah ya yi kyakkyawan ƙarshe. Allah duk abin da mutane ke so, kai Allah da ya mai gafara. Mun gode ƙwarai wannan haɗin kai da ya kawo mana. Ƙananan hukumomin kuna biye har yau, wallahi wasu ba su gama rigima ba. Ta me za su zamo da buge-buge da zage-zage da ɓatanci? Ki zan yaɗa wanda ke magana ce sasanci alheri. Mu nan da muka yi sasanci kowa huska shi ko da an ɗan so sama. To amma dai kana jin daɗi ba ka da kai aka yi ba, a'a haƙuri aka baka aka ce wani ake so yi. Kaga ko sasanci ya zama alheri. To muna haka ku da aka zaɓa za ku ji sau da ƙafa. Ku bi wayannan waɗanda muka sani ba don kun yi su ba. Allah ne ya jarabce mu da kwanshi sarauta a cikin wannan lokaci. Saboda haka don Allah kada mu ji a'a mu batun gida gida tun da dai an yi wancan an wuto wannan. Mu abin da muke wasa batun gida gida APC muke, a APC ya samu nasara. Ba ta kuma samun nasara sai da biyayya. Mu kuma wanda aka ba, dan Allah mu daina sharri. Dan mun yadda da mu da sauran iyayen gidanku, duk wanda ya zo ya ce mutu kurji kai ko Ibrahim ko Ilalla ce an yi kaza, to za a buga wa nan gaban mutum, wani ya ce ka ce kaza.
Don a ƙure mai ƙarya. In cikin yan gwamnu ne, in ka yi magana ta teburin mai shayi ka ba kujerarka. In kuma cikin mutanen da ke biye ne ka ƙirƙiri ƙarya tun da za a yi ƙure, kaga daga nan da mun huta da kai. Saboda haka nan mun yi ittifaki dukkanmu, duk wanda ya zago cikin magoya bayan mu ya ce an ce kaza, to sai an buga waya don kowa a san da wannan. To in za ka yi ka yi da gaskiya. Duk abin da ka gama kawai da ka ce wani ya ce kaza, wallahi ya yi bakin kujera ta. In yanzu ka ce a ai yau ai muna tashi an ce Alhaji Abdullahi, wallahi aka bugu aka tabbatar kai bakin kujerarka. In kuma ba a yi ba shi wancan da yake hidi ya yi ƙarya, kaga daga nan mun zauna lafiya, kai mun san shaiɗani ne, yadda ake kore shaiɗan kai ma ya kore ka. Wannan shi ne matsayin mu. Ita ce kuma don mu samu haɗin kai na ƙaramar hukumar Musa ya kasance kamar yadda Isa ya ce akwai runhunan da PDP ta samu zero, to zo muke mu sake maimaita in zaɓe ya zo. Wanda kuma duk Allah zai zaɓa muna murna. Mu dai a jagorancin mu ba mu iya kyautata ma kowa, amma dai ba mu da burin ɓata ma kowa. Duk yadda muka kai ɗan adam ne, ba mu iya kyautata ma kowa, kowa ya ji daɗi a ƙarƙashin mu. Amma dai mutum mu musguna ma ko mu ɓata ma da gangan, in Allah ya yarda ba za ka same mu nan wurin ba. Za mu yi ƙoƙari wanda abin da muke iya mu yi da gaskiya zai abin da ba mu iya mu ba ka haƙuri. Iyakar ta yin siyasa kenan kuma tana muka iso nan. Amma ba za mu ɗauki alƙawuran da muka ga ba zai yiwu ba, tunda alƙawura ne kana shirya naka Allah na nashi. Yau abin da ya same mu, in ma mun yi wasu alƙawuran da tsammanin za a dace, to yanzu ma mun koma addu'a muke roƙo kan wannan sha'anin tsaro. Kaga duk wani budget da aka koma yanzu an koma nema muke ga Allah, Allah ka janye mu. To duk wani ƙaramin budget da wani abubuwa a gwamnati da komai ai yaron. Saboda haka ne yanzu mu roƙonmu da fatanmu da addu'anmu shine kowa mu zauna lafiya, mu yi addu'o'i Allah ya kawo mu wannan fitina, wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu. Ba wai ya jarabci Musa ba ne ko Matazu, a'a, kusan ma duk duniya ce. Allah shi ya san abin da ya sa ya jarabce mu. Amma in Allah ya yarda, kamar yadda na yi a taro, in Allah ya yarda, tun da kaga wannan tsananin ya yi yawa, in Allah da sauƙi na biyu. Muna ƙara gode ma Allah, Allah muna roƙon ka janye mu wannan fitina. Allah ka zo da mu lafiya. Abu na gaba, kamar yadda kowa ya hau tare da ni, shi ne ni ne bayan chairman wajen har yanzu na riƙo. Kayan nan da kwanaki yadda Isa ya ban kwana lafiya, ni ma in ban kwana mai kujerar zonal vice chairman. Zan kaddamar da shugabanni na ƙaramar hukumar Musawa wanda ake ce ma local government exco. Ga sunayensu, ba wanda aka canza, a swapping kawai aka yi daga sama, tun da kayan wancan shekaru ka dawo nan. Saboda haka nan sunan kowa wanda ya san exco ne yana nan a yanzu, kuma yana cikin wannan tafiya, kuma tare da haɗin kan kowa daga cikin tare da mu. Habibu Umar Kufugan shi ne sabon ciyaman ɗinmu. Sule ɗan Baba shi ne vice chairman. Isa Sani Sabon Layi shi ne sakatare. Sama'ila Mai Albo shi ne assistant secretary. Ɗanladi Abdullahi Ɗangani legal advisor. Magaji Mai Kero assistant legal advisor. Abubakar Yawu treasurer. Lawal Bakam assistant treasurer. Junaidu Bala Bakabura financial secretary. Isiyaku Ibrahim assistant financial secretary. Abdullahi Isiyaku organizing secretary. Badamasi Ɗan Kaka assistant organizing secretary. Abduljalal Kurkutan PRO. Rabi'u Hamza assistant PRO. Sani Bala Gingin welfare secretary. Abdulaziz Labaran assistant welfare secretary. Larai Sani woman leader. Salamatu Isiyaku assistant woman leader. Kabir Mamuda youth leader. Sanusi Nuhu assistant youth leader. Saminu Isa auditor. Hussaini Isiyaku assistant auditor. Gambo Dan Alhaji ex officio. Sirajo Mai Mai Yan Janku ex officio. Ladidi Isiyaku ex officio. Mansur Abdullahi ex officio. Yahaya Buzu shugaban masu nakasa. Akwai wanda aka ce ba a ji sunan shi ba cikin wata zuwa wata da ake. Kun amince su ne shugabanninmu? To yanzu ni ban Abubakar mai ɗan sauran kwanaki a zonar bayan chairman ya kaddamar da wayannan a matsayin shugabanni na ƙaramar hukumar Musawa. Jawabi na na ƙarshe shi ma na godiya ne na kuma ƙarin jan hankalinmu. Duk wanda ya da kyau zai ga da kyau, wanda bai yi da kyau ba zai gani a allon shi. Mu dai da mu da wanda muka bata mana su Ibrahim Tukur duka mu nan wurin. Ɗazu ana maganar lauya aka ce ɗan majalisar da ke tare da mu. To haka ne. In ka da wanda ke tare da mu, kila ko wanda bai tare da mu. Saboda haka nan ku da dai wanda ya zo a ce ana tare na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ka. Musawa da Matazu ce ba ka iya takowa, ai kaga mun sallame ka. Mu ba mu da wanda ba mu zaɓen ba, mun yi ma juna watan alheri mu da su. Allah ya taimake mu, ban sai Allah ya ƙara ba. Amma dai ko da ta ciki na ciki, mun roƙi gafara in kuskure ne Allah ya yafe mu. Abinda kuma Allah zai yi mu gaba a yi istihara a ƙara darjewa. Allah ya kauda mu irin wannan abin da muka yi. A ce turan gini nan zane, turan da aka zaɓe ka an ɓata da kai. Ba cewa aka yi ba wani kaza balle ka ce a'a, a wai turan gini nan zane. Wannan abin alamar tambaya ce. Wannan abin alamar tambaya ce. Sai ga wani yana rubutu wai an hana Bala 10% da ya kawo 10%. Mu yanzu a jihar Katsina daga nan Hassan da mu Bala ake son gani, kai ake son ganin ka. Bala ake ma watan alheri, kai ake ma. Wani wasu ya iya takawa. Yanzu ya riƙe Ibrahim ya tashi nan sai ya zai je saura gaisuwa, shi yana iya zuwa. Shin zaɓen ya zama alheri? To duk da mutane ba ka da kuɗi kila ya ba iya ma da kuɗi ba. Wallahi wannan wa'azi ne muke masu zuwa da su 'yan majalisar da su wa'anda ke so da ku yanku, inda ka kyautata wallahi Allah zai kyautata ma, inda ka musguna Allah zai musguna ma. Ba duka mukami ba ne ake baka ya zama alheri. To kai ce mun na wanda wane ne ka roƙi Allah, Allah za wannan mukamin da aka bani ya zama alheri. Kada ya zama ma irin wanda zai raba ka da mutane, wanda mutane ba za su ci tausan ka ba in ka mutu. Tunda wannan mandakin mutane ko ka mutu sai da ta Allah ya kyauta, kaga baka ta arziki ba. Saboda haka nan don Allah don Annabi, inda duk muka yi kuskure a wannan riko da muka yi a madadin shugabanci, su su isa sun san makomarsu. Bala ne bai sani ba, muna roƙo wanda muka ɓata ma ya haƙuri. Ba mu yi da gangan ba, mun yi da kyakkyawan niyya. Muna fatar da mu da ku Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya sanya shugabancin da aka ba karamar hukumar Musa ya zama alheri. Matasa masu taimako wanda Allah ya koro ya musanyo mu da su suke taimakon mu dare da rana, Allah ya ƙara mu yawan. Shi kuma mai ɗan jiki mai zara idan banza tare da mutane. Allah ya sa da mu lahiya, mun gode ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, wanda zan farko yanzu shi ne sabon zaɓaɓɓen ciyaman na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Musawa, Alhaji Habibu Umar Kurkujan, domin ya zo ya gabatar da jawabin shi na godiya da fata na ɗaukar nauyin wannan shugabanci da Allah ya bashi a madadin sauran zaɓaɓɓu. Alhaji Habibu Umar, ciyaman APC Musawa Local Government. Salamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله بن آمنة بنت وهب صلى الله تعالى عليه وسلم. Da farko zan miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda shi ne ya ƙagi mulki kuma ya ba da shi inda ya so, kuma ya karɓe shi a inda ya so, ba kuma duka junan dan baya son su ba, ba kuma dan ya fi son wasu ba. Allah shi ya san dalilan shi da ya sa ya haka. To muna godiya a gare shi. Na biyu, ina godiya ga kwamiti na masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya tamu, musamman na ƙaramar hukumar Musawa, waɗanda dukkan abin da muka zama daga EXCO na North zuwa hannu na local government da ake magana chairman na local government, Allah ne yi mu kuma da sa hannunsu. Muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. A na biyu, ina kuma jawo hankalin dukkan wanda aka ce shugaba ne, ba wai he lalle EXCO ba, duk in an ce shugaba ne, kamar da mai gida ce, mu ji tsoron Allah. Wallahi, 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 riko ne aka bamu, kuma Ubangiji sai ya tambaye mu irin abin da ya bamu kiwo. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi abin da yake daidai domin mu samu daidai. Ko ba komai, yanzu mai gidana Alhaji Isa Sani Sabon Layi, kamar ta yi bayani, saboda bayanin siyasa na yi ƙwalla. Ko babu komai, aƙalla mun zauna da shi shekaru da dama a shugabanci, wanda har lokacin da ake yanzu, ni dai na san Isa Sani Sabon Layi chairman bai yi man abin da na ce mai Allah wadai ba.
Sai sabon gashi.
Ni ma kuma na san ban yi mai ba, kuma ko da na yi mai, na san ya yafe mai. Na biyu kuma, mu sani a EXCO da aka ba mu shugabanci, mu tsaya mu haɗa kawunan jama'a, ba ma wanda ke cikin jam'iyyar APC ba a yanzu, wanda ke PDP ko ma wata jam'iyya ne, to don Allah don Annabi mai ƙoƙarin jawo cikin jam'iyyar mu domin mu ci gaba. Babu wata lafiya, babu wata al'umma, babu wata ƙasa ko wata ƙaramar hukuma wadda za ta samu arziki da kwanciyar hankali face sai ta zauna lafiya. Ba kuma komai ke haifar da zaman lafiya ba, shi ne haƙuri, shi ne haƙuri. Mu rungumi haƙuri da amana kan junanmu. Wallahi idan muka riƙe amana, Allah zai kama mana. Matuƙar ko muka zanna muka saka son zuciya a shugabancin da aka bamu, wallahi cikin mintuka Allah zai rusa mu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma ina roƙon, kamar yadda mai gida ya magana, dukkan ni dai a tunaninmu da muke yi a yanzu da Allah ya mana wannan shugabanci, da izinin Allah, da yarda Allah, za mu yi ƙoƙari duk wanda yake nema ya kawo mana ɓaraka na wannan gida gida za mu yi maganin. Kowaye zaman mu lahiya da kai ɗaya ne, shi ne ka bi abin da constitution na jam'iyya ya ce da kuma abin da shugabanninmu da suka taimaka mana muka zama suke magana a kan shi. Saboda wallahi idan mun ce ba za mu bi abin da suke ba, ba za mu bi constitution na jam'iyya ba, to wallahi ba inda za mu.